Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu muku bayani akan mai fuska biyu. Menene makoman shi a duniya da lahira? Kenan kafin nan muna tambaye ku da Allah ku yi abonné nan, in kun ga s'abonner kin nan sai ku danna, zai gwada muku abonné, kuma ƙararrawan nan ku danna shi. Kuma in kuna da magana akan commentaire kin nan sai ku yi, ku ce ko masha Allah ko Bismillahir Rahman, ko dai abubuwan da ya gamsu da ku sai ku ce shukran lillah. Abubuwa dai ko a Hausa ne ko a Larabci ko a Faransai ko a Barbarci, ko wane yare ma kuna iya ku yi commentaire. Kenan kafin nan za mu bayyana muku akan mutumin da yake da fuska biyu gaban mutane, sai ka ga ya zo wajen ku ya yaba ka ko ya yaba ku, ya faɗi abubuwa masu kyau, kuma in ya tafi wani guri sai ya zazzage ku, ya faɗi abubuwa wanda bai da kyau a kanku, ko ƙarya ne ma ko ƙaƙa ne, ko wanda yake ɗauka maganganun mutane ya naƙala shi ya kai wani guri, kuma na waɗancan sai ya kawo wajen ku. Kenan wannan makoman shi gaskiya a lahira ba zai tashi ba da fuska mai kyau. Kenan akwai hadisai da yawa sun yi magana kan shi, da ayoyin Ƙur'ani sun yi magana akan irin waɗannan abubuwan. Yanzu za mu bayyana muku hadisi guda biyu akan wannan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa: inna sharran nasi zul wajhaini allazi yati haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. Kenan ya ce duk mutanen da suke wanda suke sharri, zul wajhaini, wanda suke da fuska biyu, sai ya zo gurin wannan wurin mutanen nan ya ce kaza kaza, kuma ya tafi gurin waɗancan ya faɗi kaza kaza. Kenan wannan hadisin yana goda da munafucin da suke yi da annamima, mutanen nan wanda gaskiya a lahira makomansu bai da kyau. Kenan akan wannan ne hadisan nan suke faɗi, wanda yake da fuska sai ka ga gaban mutane sai ya faɗi abubuwa masu kyau, ya yaba su, ya yaba su, kuma in ya je can wurin waɗansu mutane sai ya zazzage su, ya faɗi abubuwan nasu wanda bai da kyau, ko gaskiya ne ko ƙarya ne ma dai idan fadanci, kuma wancan mutanen sai ya yaba su. Kenan wannan mutanen za su tashi a lahira gaskiya da fuska biyu za su tashi. Wannan kuma sifatikin munafiki ne da annamima wanda yake fasad, kuma sai kaga yana gama mutane faɗa, tunda zai tada fitina ne a tsakanin mutane. Wannan bai halatta ba gaskiya. Akan wannan ne wannan hadisin nan ya faɗi, ya ce abubuwan nan wannan gaskiya mutum bai hattara da su ba. Gaskiya komin sallanka, komin azuminka, komin zakkanka, komin abubuwan da kake yi masu kyau, in dai wannan halayenka ne, gaskiya makomanka a lahira ba mai kyau ba ne. Kenan mutum ya fasa da waɗannan abubuwan. In ba haka ba ne gaskiya addinin shi naƙisi ne, bai cika ba. Kenan babu abin da zai karɓe shi a lahira in dai bai fasa ba waɗannan abubuwan, tunda Allah bai ya so munafici ko da ƙaƙa. Baka ji ba yana cewa ayatul munafiqu talata: iza haddatha kazzaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza utumina khana. Kenan kaga ayoyin munafik, in dai yayi magana duka maganganun shi ƙarya ne, kuma in ka bashi amana bai ya cika, kuma ya ɗauki alƙawali bai ya cika shi ma. Kenan kaga akan wannan mutane su yi nesa da irin waɗannan mutane, ku gargaɗe su. In ba haka ba ne gaskiya kai da kake saurara ma, in baka yin gargaɗe shi, in baka mishi nasiha, gaskiya kai ma da kanka za ka samu zunubi ba. Kuma hadisi na biyu yana cewa: man kana lahu wajhani fid dunya kana lahu yawmal qiyamati lisanani min narin.
Kenan wannan uƙuban shi ne yake faɗi. Duk wanda yake aikata waɗannan abubuwa a duniya, kenan zai ɗauki maganan wannan ya kai wannan, ko ya yi ƙarya ya je ya zazzagi waɗansu kuma ya yaba waɗansu da suna nan. In ya zamanta mutanen busa nan, sai ya zazzage su. Kenan Allah yana cewa duk wanda yake da fuska biyun nan a duniya kuma shine lisana ne min nar yake. Kenan uƙuban shi kan abubuwan nan da ya faɗi a duniya kuma zai zamanto jaza'ikin shi a lahira. Li'anna jaza'u min jinsil amal, duk abubuwan da ka aikata akan shi ne za a maka uquba. Kenan wutar lahab zai ci shi, shine lisanu min nar. A duniya abubuwan da ya faɗi shi ma akan haka za a mishi uquba kuma za a sa shi wuta. Kenan waɗannan abubuwan Annabi Muhammadu yana galgaɗe mu, yana kira da mu gaskiya mu fasa irin waɗannan abubuwa. Komi ibadan da muke in ba mu fasa wannan abun ba, gaskiya makoman mu a lahira ba mai kyau ba ne. Sai ka ga mutane da yawa yanzu a duniyan nan suna so su yawaita yin maganan mutane wanda busa gabansu. Sai ka gani ana faɗi ayyubobin shi da yawa, sai su ce wannan waye da kyau, waye da kyau, kuma in ya tafi wajensu sai ya yaba su kuma ya zagi waɗannan. Kenan wannan abun a yi nesa da shi, shine yake yawa yanzu a duniyan nan. Kenan wannan abun gaskiya mutum ya yi nesa da irin waɗannan abubuwa. Kuma Ƙur'ani ma ya goda kamar kinaya ce, yana cewa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sai ka gani in ya haɗu da mutane sai su ce mun yarda da ku, mun yi imani da ku. In kuma suka fita wajen mutanen nan suka tafi wajen shaiɗanu munafukai ƴan uwansu, sai su ce da kafirai, sai su ce gaskiya mun je wurin musulmai muna musu dariya ne, istihza ne muke musu, kenan ba da gaske ba muke yi wannan. Shi duk suna cikin wanda suke da fuska biyu. Kenan irin wannan abubuwan Ƙur'ani ya yawaita yin magana, yana cewa yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila muzabzabina bayna zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Kenan kaga su suna zato suna ma Allah wayo, Allah ko ya yi su sani, ya yi musu, ya yi su wayon da su ba su iya ba. Kuma in suka tafi suna sallah ma, sai ka gani sallan ma da ƙasƙanci za su yi da kusala, ba da gaskiya ba. Muzabzabina bayna zalika, sai ka gani suna muzabzaba, suna zuwa wurin mutanen nan da fuska biyu. In suka musu magana masu kyau kuma sai su koma wurin waɗancan su musu abubuwan da bai dace ba. Kenan akan wannan gaskiya muna kira da mutane su bar yawaita yin zancen mutane ko yabo da mutane ba da gaske ba, ba da gaskiya ba. In ya zo gaban mutane sai su faɗi abubuwan da bai dace ba don su samu wani abu ko su sa a ba su wani mansib don su yi ƙarya, su yi ƙaryace-ƙaryace. Wannan duka mutum bai bari ba, makoman shi a lahira gaskiya wuta ce zai tafi. Kenan akan wannan muna kira gare ku, ku bar irin waɗannan abubuwa. In mutum ya fasa ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi. In ba haka ba ne amma haka ya mutu, duk ibadan da yake yi gaskiya makoman shi ba mai kyau ba ne. Ku nesanta da irin waɗannan abubuwa. Allah da Annabi su suna umurce mu da ma'aruf, suna mana hani da munkirat. Su ko aksikin ne suke yi. Sai kaga suna umarci mutane da munkirat, abubuwan da ba su sai su yi hani da mutane abubuwa na ma'aruf masu kyau. Wassalam.